Muhimman bayanai 13 daga cikin jawabin ranar samun 'yancin kai na Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cewar jawabin nasa, na ɗaya, saboda sauye-sauyen da aka yi, ƙasarmu ta samu masu zuba hannun jari daga ƙasashen waje wanda ya kai sama da dala biliyan 30.
Na biyu,
mun gaji sama da dala biliyan 33 cikin watanni 16. Na uku, mun biya bashin dala biliyan 7 da aka gada. Na huɗu, mun share hanyoyin da ake bi bashi na sama da naira tiriliyan 30. Na biyar, mun rage yawan bashin kaso 97 cikin ɗari zuwa kaso 68 cikin ɗari. Na shida, mun yi nasarar ajiye rarar kuɗi da ya kai dala biliyan 37. Na bakwai, mun samu nasarar kawar da mayaƙan Boko Haram sama da 300 a cikin shekara guda. Na takwas, mun amince da asusun ba da agajin bala'i don tara kuɗaɗe masu zaman kansu da na jama'a don taimakawa al'ummar Najeriya cikin gaggawa.
Na tara,
Gwamnatin Shugaba Tinubu ta ba da umarnin a gudanar da gwajin gaskiya a duk madatsun ruwa a ƙasar nan domin kaucewa bala'i na nan gaba. Na goma, gwamnatin tarayya a shirye take ta taimakawa jihohi 36, ciki har da babban birnin tarayya Abuja FCT, wajen siyan motocin CNG don zirga-zirgar jama'a cikin rahusa. Na 11, mun yi farin ciki da aiwatar da asusun lamuni na ilimin Najeriya NELFUND. Na 12, nan ba da jimawa ba gwamnati za ta bayyana duk waɗanda suka ci gajiyar karramawar ƙasa a shekarar 2024 da muke ciki.
Na 13,
Gwamnati za ta kira taron matasa na ƙasa na tsawon kwanaki 30 don magance batutuwan da suka shafi ilimi, aikin yi da tsaro. Kaɗan kenan daga cikin muhimman bayanai na Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda ya yi wa al'ummar Najeriya a ranar da Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai.